لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan nau'in yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya azurta mu isuwa wannan yammaci na yau, yammacin Litinin, 30 ga watan Al-Muharram na hijirar Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda yake daidai da 5 ga watan August, watan 8, 2024 miladiya. Muna nan masallacin Al'imamu Ibn Jazari rahimahullahu ta'ala a namba 34 Zone 4, Dutsen Alhaji, birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Muna cikin darasi na mai muhimmanci, al-fiqhul Islami, a cikin sifatu wudu'in Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na babban malami Fahad bin Abdurrahman Shuwaib. Za mu tashi almuwala, jibintawa. Yana daga ƙa'idodin alwala shine almuwala, jibintawa. Wannan shine ya yi daidai da sunna, jibantawa. Shine idan mutum ya fara alwala kada ya yanke sai ya gama. Kada mutum ya fara alwala ya kira shi da waya, ya ajiye alwala ya ɗauki waya, ya yi magana, ya yi magana, ya yi magana, a yi hira, a yi hira, sa'an nan ya kuma ma alwala. Ko kuma ya fara alwala ya ajiye tashi ya ɗebo wani abu ko ya je ya dawo, sannan ya dawo ya ci gaba da alwala. Shi ake kira muwala, jibanta. Idan an fara za a ci gaba, ba za a bari ba sai an gama. Shi yasa ganin iyayenmu da kakanninmu idan suna alwala ba su magana, ba su magana, saboda kada wani abu ya shiga a cikin alwalarsu. Kun je ijtihadi ne, ba dan suna da wani nassi ba wanda zai hana idan ana alwala ba za a yi magana ba. Ya ce ai tatabu al'ada'i ba'dha ithra ba'd, bibiyar gaɓuɓɓukan alwala bayanta bayan wata, wata bayan wata, wata bayan wata. Lam yathbut an nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam siwa hadha, bai tabbata daga manzon Allah ba in banda wannan. Shi dai a wajen siffar alwalan manzon Allah bai tabbata ba sai wannan kawai. Shine bibiya da wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Sai dai wa qad thabata an Ibn Umar annahu bala fi suqi. Sai dai ya tabbata a wajen Abdullahi dan Umar, Allah ya ji kansa, yayi bauli a cikin kasuwa. Thumma tawadda, sannan yayi arwala, fa gasala wajahu, ya wanke fuskarsa, wa yadayhi, da hannayensa, wa masaha ra'sahu, ya shafi kansa. Thumma du'iya li janazatin, sannan sai aka gayyace shi zuwa sallar jana'iza, li yusalli alaiha, dan ya sallah, ya yi mata sallah. Haina dakhal masjid, lokacin da ya shiga masallaci. Fa masaha ala khuffaihi, sannan sai ya shafa akan hufinsa. Thumma salla alaiha, sannan sai ya salla akan ta. Idan kun lura ya ba tartibi, ya ba tartibi ai. Ya yi arwala ya gama komai, amma bai shafa akan hufi ba. Aka gayyace shi zai je ya sallar jana'iza, har ya shiga masallaci, kafin ya sallar sannan sai ya nemi ruwa sai ya shafi hufi. Kaga ya raba. To wannan aikin ɗan Umar ne radiyallahu anhu. Malik ya rawaito shi a cikin Muwaɗɗa da kuma Baihaqi. Wa kana Ata'u la yara bi tafriqil wudu'i ba asad. Ata'u shi ma yana ganin ana iya rarraba arwala, bai ganin akwai laihi ga rarraba arwala. Wa huwa qaulul Hasan wa Nakhai wa asahu qawlai Shafi'i. Wannan su abin suka ɗauka kenan, kuma shine ma mafi ingancin zancen al-Imam Shafi'i, cewa mutum na iya yin fara arwala ya yanke je wani abu sannan ya dawo ya kammala.
Suna iya fara alwala a cikin gida, idan ruwa suka ƙare mashi ya zo masallaci ya nemi ruwa ya kammala alwalar shi, ko ya fara a masallaci ya shiga cikin gida ya kammala. Amma da abin da ya fi kyau shine a wajen sunna, wanda ba a samu saɓaninsa ba a wajen manzon Allah, shine at-tatabu, bibiya, ya zama daga wannan sai wannan ba tare da an jinkiri ba. Kuma jinkirin shine a bar wata gaba har ya zama ta bushe kafin a je wankin wata. Amma idan misali tatabu ɗin bai yi nisa ba, kamar mutum ya fara alwala da gwangwani, sai a wajen ya ɗebo ruwa da gudu, sai ya kiɗa gwangwanin, sai ruwan suka abin ga suka zube, ko ƴar ƙwarya ko kofi haka ruwan suka zube, ko kuma yana tsakiyar alwala da kan famfo sai ruwa suka ɗauke. To irin wannan mutum zai iya tashi ya nemo ruwa, in dai ruwan kusa ne, sai ya yi muwasala ya cika alwalar shi, babu laifi. Tun da ma maganganun Shafi'i sun tabbata. Attayamunu, damaitawa. Attayamunu fil wudu, damaita a cikin alwala. Ai yabda'u bi ghasl yamini, yana fara wanke dama, thumma yasari, sannan ya wanke hagu, mil yadaini, na hannaye, wa rijlaini, da ƙafafuwa. Ya zama dama dama, ko mutum zai fara ya fara daga dama. Wani Aisha radiyallahu anha qalat: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yuhibbu tayamuna fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kullihi. Aisha, Allah ya kara mata ya take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana son damaitawa a cikin komi nashi. Yace musamman a cikin sa takalmansa zai fara sa kafar dama, wa tarajjulihi, da kuma yata shace tace kai da tace geme, zai fara ɓangaren dama sannan ya ɓangaren hagu, wa duhurihi, da kuma tsarkinsa, wa fi sha'anihi kullihi, a cikin sha'aninsa gaba ɗaya manzon Allah ya fara yana so ya fara da dama. Wannan ana nufin sha'aninsa wanda yake mai alfarma, banda sha'aninsa mafi alfarma. Sha'aninsa mai alfarma shine kaman cin abinci da hannun dama yake, shiga masallaci da hannun da ƙafar dama ita, amma hita masallaci da ƙafar hagu, shiga gida da ƙafar dama, fita da ƙafar hagu, shiga bayi da ƙafar hagu, fita da ƙafar dama. To wannan shine abu mai alfarma. Taɓa ruwa tsarki da hannun hagu, amma kurkure baki da iswaki da hannun dama, tace ruwa da hannun hagu. Don haka yana fifita dama akan abubuwa masu alfarma, masu daraja, masu kima. Amma duk abin da yake ta'is ne, ba shi da kima sosai, to yakan yi amfani da hagu, kamar taɓin ƙazamta ko kuma intiƙali daga wani wuri mai mahimmanci zuwa ga wani wurin da bai kai mahimmancin shi ba. Cikin masallaci ya fi mahimmanci bisa ga wajensa. To idan mutum zai shiga cikin masallaci sai ya sa ƙafar dama, idan zai fita sai ya sa ƙafar hagu ya fita. A duba Fathul Bari, kuma yana cikin Sahihu Muslim. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا لبستم وإذا توضأتم. Idan kuka ɗaura kaya, kamar mutum zai sa wando, ko da mace ce za ta sa misali fatari ko siket ko riga mutum zai sawa, ko kuma idan tawadda'tu, idza tawadda'tu, idan kuka yi alwala, fabda'u bi aymanikum, ku fara da dama ku. Duk wani abu dai wanda shike min sha'anihi albidaya, to lalle ne a fara da dama in dai abun sharifi ne. Idan abun sharifi ne, idan ba sharifi ba ne ko sai a fara da hagu, kaman Face majina kaman yin tsarki. Rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi. Wato shikenan. Al-iqtisadu wa adamul israfi fil ma, takaitawa da rashin ɓanna a cikin ruwa. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke da muhimmanci ƙwarai da gaske ga mutum musulmi da mutum musulma. Wani lokaci idan ka je a cikin masallatai, sai abu ya kai kamar ka sa hannu ka riƙe mutum ya buɗe ruwan famfo yana ta alwala tsolololololo tsolololololo tsololololo, yana ta alwala. Kafin ya gama alwala nan, insha Allah ta'ala, sai ruwan alwala aƙalla mutum uku sun zube ban da shi. To wannan ba daidai ba ne ko kaɗan. Al-iqtisadu, taƙaitawa, wa adamul israfi fil ma, da rashin ɓannan ruwa. An Anas radiyallahu anhu qal kana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa yatawaddau. Annabi ya kasance yana yin arwala bil muddi, da mudu, wa yaghtasilu bis sa'i, yana yin wanka da sa'i, ila khamsati amdadin, har ya zuwa mudu 5. Sa'i mudu 4 ne. Annabi ya yi arwala da mudu, ya yi wanka da mudu 4 ko kuma mudu 5. Kuma ba yana yi ba ne wai dan ba ruwa, a'a, yana yi ne dan dai taƙaitawa. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan gari yayi zafi, idan ya tsoma hannunsa a cikin ƙwaryar ruwa, to ruwan ɗiga suke kamar an buɗe famfo. Haka ruwa za su dinga tsiyayewa ta hanyar hannu yatsunsa kamar an buɗe famfo. Kaga ba rashin ruwa ba ne, a'a, dan dai a koya ma al'umma yadda za su tattalin ruwa, saboda ruwa ni'ima ce mai girma, kuma shi Allah subhanahu wataala bai so a yi israfi da ni'imarsa, bai son israfi. Wallahu la yuhibbul musrifin, Allah baya son maɓannata masu israfi. As-sa'u arba'atu amdad. In aka ce sa'i, ana nufin mudu 4. Almuddu huwa kailun yasa'u ridlan wa thuluthan. Idan an ce mudu, wani ruwa ne wanda zai kai yawan riɗil da kuma 1/3 na riɗil. Riɗil ba wai lita ake nihi ba fa, ba lita ake nihi ba. Wani irin ma'auni ne wanda ba mu da shi mu a nan ƙasar mu ta Hausa, ba mu da shi. Ila sumiya bi zalika li'annahu yasa'u mil'a kaffayil insani. Shi an kira shi haka shi mudu domin shi yana iya cika kaffayil insani, kwatankwacin tafin mutum biyu, tafi biyu na mutum. Kamar yanzu misali, idan mutum ya haka ya ɗebo gero kamar zai yi zakatul fitr, to duk abin da ya cika wannan wurin, wanda ya cika shi, to abin da ya rage banda wanda ya zube, to shi ake shine mudu ɗaya. Amma hannun mutum matsakaici, ba hannun mutum ɗan kyarce ba kamar hannun ɗan ƙaramin yaro, ba kuma irin hannun manya-manyan mutane masu kantama kantama hannaye ba. Akwai wanda shi hannun shi idan ya zabtaro shinkafa yana iya ebo mudu, yana iya ebo mudu 2, saboda babban hannu ne a gare shi. To ba irin shi mutawassit farai. Na'am. Malam ya ce lau ta'ammalta akhil muslim, da za ka yi la'akari ya uwa musulmi, hadha hadith, ka tsaya ka yi la'akari, ka yi ta'ammuli akan wannan hadisi jayyidan da kyau, la asabatka dahashatu, lalle da ruɗiya ta same ka, da sai ka samu firgici. A dahasha shine firgici, da sai ka firgita. Mimma ya fa'aluhu ba'dun nasi, daga abin da wasu mutane suke aikatawa, fi asrina, a cikin zamanin mu, haza wannan, haifu yayin da annal wahida minhum, mutum ɗaya daga cikin su, yaftahu sambural ma'i, zai buɗe kan honhon ruwa, wa yatawadda'u, yana arwala da shi, wa ahyanan, wani lokaci ma ya takallamu, yana magana, Yatakallamu jarahu, yana magana da maƙocinsa, wal ma'u yajri, ruwa suna ta gudana. Wa ayyu israfin hadha, wani irin barnar ruwa ne ya wuce wannan? Shi za ki ganin ƙasar Saudi Arabia sun daina amfani da irin wannan famfo, da irin wannan kan famfo. Masallatansu tuni sun daina. Idan ka shiga bayukan Madina inda ake arwalla, to ko dai irin sabbi-sabbi wanda idan mutum ya kara hannunsa haka ruwa su zubo kawai, mai senso yana yin haka kawai sai ruwa su zubo. To shi ma yana ɓannan ruwa, domin ko ka ɗauke ruwa za su ci gaba da zubowa. Ko kuma wanda za ka dafa ruwa su zubo, ka wanke, ka wanke, ka sake dafa su zubo, sake kana dafa suna zubowa, ko kuma wanda ake dafa sama ko wanda ake dafa ƙasa. Akwai wanda shi kenan ɗan ƙundun haka yake a sama, da ka dafa sai ruwa su zo ƙasa. Akwai wanda ƙundun ta nan yake, ruwa na binan, da ka dafa haka sai ruwa. Saboda kariyar kai daga ɓarnar ruwa. Tunda mutum miliyan nawa zai yi arwala, miliyan nawa zai yi arwala a sallah guda a masallacin Makka ko masallacin Madina? Ai miliyoyi ne, musamman a lokutan munasabatu na aikin hajji. Eh. Duk abu guda ne, duk abu guda ne, duk abu guda ne. Mala ya ce falyattaqillah, lalle mutum ya ji tsoron Allah, man ya fa'alu hadha, wanda yake aikata wannan. Kuma ba da aika bar ka daina aikata wannan sai idan kana karatu. Mutum na zuwa karatu, shi ne bambanci tsakanin ibadan masu karatu da wanda ba su karatu. Wa yatadhakkaru hadha alhadith, ya tuna wannan hadisi, wa yaj'alahu, ya sanya shi nasba ainihi, ya zama gilashin idanunsa, kamar da yadda gilashi yake a idanu, to ya sa hadisin haka. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana takaita akan sha'anin ruwa, ko ya amfani da mudu ɗaya ko kuma abin nan. Wa yattabi'u sunna, ya bi sunna fil iqtisadi, a wajen takaitawa, wa adamul israfi, da rashin banna. Wa huna yatabayyanu al-ittiba'u, kuma a nan ne fa bibiya, biyayya ga sunna take bayyana. Wa imanul muslimi al-haqiqi, wa imanul muslimi al-haqiqi, imanul muslimi al-haqiqi, kuma nan ne imanin musulmi, kuma imanin na haƙiƙa yake bayyana. Wa min sunna, daga cikin abin da as-sunna lil muslim, ga musulmi, law arada an yatawadda, da yana son yin arwala, ya zara inda hu ina, sai ya aje ƙwaryar ruwa a wurinsa, ya sa'u miqdaral muddi, wanda wannan ruwan zai kai kwatankwacin mudu ɗaya. Liyu da nafsuhu, domin ya sabar da kansa ala tibai sunna, akan mai sunna. Wannan sai agwai, sai agwai na daji, su suka fi kowa wato economy na ruwa ko maintenance na ruwa. Agwai na daji za a gansu da yan buta. Ina kwalbar NPC can da kwalbar NPC ko kusan wanda ake auna karatu da ita, kwalbar NPC. To wallahi tallahi, e canda ko shi canda. To wannan yan kwalbar NPC bai laje sai ya kama ruwa da ita kuma ya arwala da ita. Zai zuba ruwa a cikinta ya ɗaure sa aljihu saboda tsarki, ba su tafiya babu tsarki. Haka suke, an riga an saba, an saba, ya zama kamar wata al'ada ma kawai. To shine malam yake cewa ya kamata mutum ya nemi ƙwarya ya aji wadda take ta yi daidai da mudu ɗaya, ya saba da arwala da ita don ya saba wa kansa bin sunna. Shi yasa idan wanda ɗalibin ilimi ko malami mai karatu ya je inda ake dandamalin alwala aka jejjera famfuna, Kuma ga butoci a gehe, za ka ga ya ɗebo buta ya zuba ga ruwa, ya zuba ruwa a cikin ƙaramar buta, ya zauna ya yi alwala da wannan butar, bai buɗe kan famfon ba. Saboda in dai ya buɗe kan famfon nan, to sai dai idan yana buɗewa yana rufewa, yana buɗewa yana rufewa. Bai kamata ka buɗe kan famfon kana alwala ba. Amma yanzu ka kalla kan famfon nan fa ake alwala a kai shi. Kan famfon nan wanda ɓanɓare ne kan famfo ne, kafin ka gama alwala kan famfon haka, kan famfon na markas shi ma haka ake alwala a kai shi. Akwai hatsari sosai wallahi. To Allah Ubangiji ya ba mu ikon gyarawa. Addu'a ba'da al-wudu, yin addu'a bayan alwala. An Umar radiyallahu anhu qala, Umar Allah ya kara masa yadda yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma minkum ahadun, ba wani mutum ɗaya daga cikin ku ya tawadda zai yi arwala, fa yusbigul wudu'a, ya cika arwala, thumma yaqulu, sannan ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya faɗi wannan, yana gama arwala ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya faɗi haka, ina mai shaida babu abin bauta bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya, kuma ina mai shaida Annabi Muhammad bawansa ne, manzon sa ne. Illa futiha lahu abwabul janna as-samaniya, face sai an buɗe mashi ƙofofin aljanna guda takwas, ya dakhulu min ayyiha sha'a, zai shiga duk wanda ya ga dama da tashar kiyama. Addu'a arwala guda, an gane, musamman wanda ya dawwama yana yi ko da yaushe. Rawahu Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah. Wa inda Tirmidhi ziyada, amma a cikin Tirmidhi akwai ƙari, Allahumma ja'alni min at-tawwabina waj'alni min al-mutatahhirin. Wannan an samu ƙari, kuma al-Imam al-Albani Allah ya ji kansa ya ce ta inganta. Eh? Za ka yi abin za ka yi a ciki ma, za ka yi a ciki. Zikirin Allah a cikin bayi na lalura bai ba hadisin da aka zo da ya zo akan wannan bai malamai sun ce bai inganta ba. Saboda haka sai a ba abu akan asalinsa. Yadda za ka ce bismillah ka yi arwala, haka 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 za ka yi wannan addu'a a ciki, ba wani abu a ciki. Akwai Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin. To ita wannan min ibadika as-salihin bata tabbata ba. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من توضأ ثم قال عند فراغه من وضوئه، duk wanda ya arwala sai ya ce bayan ya gama arwalarsa, subhanakallahumma, tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, wa bihamdika, da gode maka, ashhadu an la ilaha illa anta, ina mai shaida babu abin bauta bisa cancanta sai kai, astaghfiruka, ina neman gafararka, Allahumma astaghfiruka, astaghfiruka Allahumma, ina neman gafararka ya Allah, wa atubu ilaika, kuma ina tuba zuwa gare ka. Kutiba fi riqin, sai a rubuta wannan addu'a a cikin wata takarda ta fata. Raqin, fi raqin manshur, za a rubuta shi a cikin wata takarda ta fata. Summa ju'ila fi tabi'in, sannan a sanya ta a cikin wani makantsi, ma'ana a yi silin ɗinta. Akwai abin da ake yi idan an dawo Saudiya ko idan an dawo ƙasar waje, jikunkuni waɗanda ake sa a cikin jirgin sama. Na mance sunan abun nan. Ka san idan mutum ya auna, aka auna kayan shi, eh, idan aka auna kayan mutum, aka ɗaure su, aka ɗaɗɗaure, aka yi komai, aka gama auna su yayi, to akwai wani abu, akwai wata takarda za a ba mai ƙarfi ko mai liƙo, Sai a zo sai a sa a jikin jakan mutum, sai a liƙe. Eh, a'a, ban san ba, ba haka da san sunanta ba. To sai a bashi rabi, sai a kece, sai a bashi rabi. To wannan rabin da zai riƙewa, in ya dawo aka dawo airport, wallahi na manta sunan dan wannan dan abun ganan, kamar sitika ce, kamar sitika ce, shaida ce. Na mace sunanta ne sha'i ga matafiya. Da ina ga kila abu ne nan da ya faɗa mana sunanta. To shine ake kira tawabe. Ana yin ɗabe kamar sitam ne, amma na takarda wanda zai nanake wuri. To ba shi ba ne, shi zai nanake wurin. Yawa, shi zai nanake kamar silin ne, kamar da aka ba silin dai ne kawai, silin ne amma tare da wani abu. In ka lura akwai kwali wanda ake sauwa, aka sa wata takarda a matse, wanda in dai aka ce a buɗa shi to sai an yaga. Idan aka ce a buɗe sai an yaga. Kamar yanzu littafin da sai in naɗe shi haka, sai in sa a cikin ambulance, sai in sa wannan ɗan, sai in rufe, sai a nanake, a rufe a nanake. To shi ma ɗabi'u ne, shi ma ɗabi'u ne, wanda in dai har za a buɗa to sai dai a yaga, ba zai buɗu ba a maida. To shi ake kira ɗabi. To za a wa wannan addu'ar, za a sa, za a rubuta ta a cikin wata takarda, sai a yi wata ɗabe, kuma ba za a ɓalla wannan ɗabe ɗin ba sai ran tashar kiyama. Gashi nan, fala yukusaru ila yawmil qiyama, falam yukusar ila yawmil qiyama, ba za a karya shi ba, ma'ana ba za a buɗe ba sai tashar kiyama. Babu dai hukunci su ɗaya kamar ka kai staple ɗin takarda, kamar staple ɗin takarda ne, sai dai shi wannan wanda aka saba da shi kamar takardu da ake tura a akwatin gidan waya, duk ana masa tsawabe, sai dai mai su ne kawai zai iya yagawa. To shine idan mutum ya zo ya gama arwala, ya gama arwala, bayan ya gama arwala ce subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka allahumma wa atubu ilaika. To ana yin yana gama sai a yi ta zama kamar wani ID card, sai a rubuta, sai a yi packaging ɗinta kawai. Sai tashan kiyama za a buɗe, sai ga kayanka. Kamar dai a ce result, an ɓoye maka result. Rawahu da sai fi amrin yawmi wal layla wasu wal Albani. Alwudu'u marratan marratan li kulli udu, yin arwala so ɗaya ɗaya ga kowace gaba. An ibn Abbas qala tawadda annabi sallallahu alaihi wasallam marratan marratan, annabi yayi arwala so ɗaya ɗaya, shudi ɗaya ɗaya, shudi ɗaya ɗaya, shudi ɗaya ɗaya. Alwudu'u marratayn marratayn, yin arwala shudi biyu biyu, li kulli udin, ga kowace gaba. An Abdullahi ibn Zaid anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam tawadda'a marratayn marratayn, annabi yayi arwala shudi biyu biyu, wanki biyu biyu biyu. Al-munzar sabi. Alwudu'u thalathan thalathan, yin arwala shudi uku uku, li kulli udun. Shi min hadisi Uthman al-muttafaq alayhi al-mutaqaddim, wanda ya gabata, fi ghusl yadaini, a wajen wanke ya hannaye. Kana yaghsilu al-a'dha thalatha marrat, yana wanke hannaye sau uku. Shi min hadhihi al-ahadith, da wannan hadisai ne ya tabayyanu, yake bayyana lagarin mu, kama huwa ma'rufun, kama abin da yake sananne ne a inda jumhurul ulama, a wajen mafi yawan malamai, annal gasla marratan marratan, lalle wanki ɗaya ɗaya wajiba, wajibi ne. Wasaniya kuma wasalitha, na biyu da na uku sunna. Yawa, al'aula al'itiyanu bihima ittiba'an lin nabi, amma abin da yafi kyau shine zuwa da su gaba ɗaya saboda bin annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-majmu'u lil Nawawi. Alwala mutum da ya wanke sau ɗaya shikenan, in ya wanke wannan sau ɗaya shikenan, in ya wanke wannan sau ɗaya shikenan, wanke fuska sau ɗaya, biyu ya bi ɗaya ɗaya. Ina ganin za mu tsaya insha Allah ta'ala. Wannan darasi shine darasi na 15 insha Allah ta'ala. Idan Allah ya kai mu za mu ci gaba, za mu tashi istihbabul wudu'i li kulli salah.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.